Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Salina, littafin Khadija Candy, wanda ni Shari'a Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Dafa shi Abdallah ya yi, babu wani haɗari, kai dai ka mun fatan alkhairi kawai. Ni ai daman fatan alkhairi nake yi maka a koda yaushe, amma dai ina mai faɗa maka, ka ba da yarinyar nan hannun hukuma. Tashi ya yi tsaye tare da ɗaga mishi kai, "Ok, zan yi tunani a kai." Ido kawai Suleiman ya bi shi da su har ya kai ƙofa, sai kuma ya juyo ya kalle shi. Kar wadda ya ji maganar nan please humble. Taɓe baki Suleiman ya ce, har gobe ni aminin ka ne Abdallah. Murmushi kawai ya fice, kai tsaye gida ya nufo cike da sake-sake a ran shi. Part ɗin shi ya wuce, yana shiga ya faɗa bathroom ya yi wanka, bayan ya fito ya gabatar da sallar magariba. Bai fito ɗakin shi ba sai da aka kira isha'i sannan ya fito. Ko da ya fito sai ya nufi masallaci, ƙarfe 8:30 ya nufo part ɗin Momi, da sallama ya shigo, Hannatu da Maryam suka amsa mishi tare da gaishe shi don Momi waya take. Kusa da su ya zauna, sisters ya kuke? Lafiya ƙalau yaya, ya aikin? Gyara zaman shi yayi tare da busar da iskar bakin shi. Gyara zaman shi yayi tare da iskar da busar da iskar bakin shi. Da godiya, ina Ummul Khairi? Maryam ta ɗan waro ido. Wallahi ba mu sani ba, dan mu ma ba mu san lokacin da ta fita ba. Hannat ta ce, ke dai gyara maganarki, ki ce ko da ta fita ba ma nan, dan mu ma ba mu daɗe da dawowa ba. Tsaki Abdallah ya ja, wai ku ba zai daidaitu a faɗa muku magana ku ji ba ko? Ban hana ku yawon dare ba? Maryam ta zunguri Hannatu, ke wallahi munafuka ce. Tun fa kamun a yi magariba muka dawo, ita dai ce ba mu san inda ta je ba. Bata jira mai zai ce ba ta murguɗa wa Hannatu baki ta nufi stairs. Momi na aje wayar Abdallah ya hauta da masifa. Haba Momi, so nawa zan faɗa miki ki daina bari yaran nan suna yawon dare, ko namiji ma yaya ya ƙare bare mace, kin san lokacin da dad na nan wallahi ba su isa su fita ko ina ba. Waya Momi ta nuna mishi, kaga tun ɗazu nake ta kiranta bata ɗauka ba, ni ma fa ba son yawon daren nake ba. Tun 5 na yamma ta fita. Na ce kar ta kai magariba ta ce min to, kuma kaga har yanzu bata iso ba. Allah dai ma ya sa lafiya. Momi na rufe baki aka turo ƙofar falo aka shigo da ƙarfi sai da Hannatu ta zabura. Ummul Khairi ce riƙe da gyale a hannu, hannunta ɗaya kuma riƙe da ɓarin takalmi, kai tsaye ta nufo Momi tana haki. Momi, Momi, kin san yarinyar nan da na nuna miki a hoto da wadda ta kashe mijinta, na ganta a gidan yaya. Wani irin faɗuwa gaban Abdallah ya yi, da sauri ya tashi tsaye ba shiri ya fusgo ta ta baya, fuska a haɗe, uban wa ya sa ki kaiwa dare? Sai a lokacin Ummul Khairi ta lura da shi da hannunta da ke falo, yatsunta biyu ta ɗaga tana nuna shi. Yawwa yaya, ka san yarinyar da kaga pic ɗinta, wallahi na ganta a gidanka ta shiga da gudu. Wani wawan mari Abdallah ya watsa mata da sai da ta faɗi ta kuma fashe da kuka. Ba shi na tambaye ki ba, abin da ya sa ki kaiwa dare nake son ki faɗa min. Da sauri Momi ta yi kanta, haba Abdallah, ka batta ta faɗi abin da take son faɗa mana. Nuna ta yi da yatsa, Momi, ƙarya take, dan kawai kan na dake ta ne ta ce haka. Nan Ummul Khairi ta tashi tsaye, na rantse da Allah Momi na ganta da idona. Momi ta ce, Ummul Khairi da gaske yake yi? Momi ta miƙe. Momi ta ce, da me kike son na rantse miki? Na ganta, wace irin rantsuwa kike son na miki? Momi ta ce, da Allah. To wallahi Momi na ganta da idanuna. Ta ƙarasa maganar tana buɗe wa Momi idonta. Nan Momi ta kalli Abdallah cikin rashin fahimta, da sauri ya ɗaga mata hannu, haba Momi, ya za a yi ki da maganar ta da take Kaduna, me ya kawo ta Sokoto? Kuma fa a picture ta ga hoton nata, har za ta iya gane ta a fili kuma cikin dare, kuma ni me na haɗa da ita da har za ta je gidana? Wannan ai ba maganar kamawa ba ce. Momi ta koma kan Ummul Khairi, ƙarya kike Ummu, to me ma ya kai ki can unguwar?
Momi, gurin ƙawata Hafsat na je, kin san unguwarsu ɗaya da yaya, ina fitowa gidansu sai na ga gate ɗin yaya a buɗe, na ɗauka yana ciki, sai da na shiga na tarar da ƙofar a buɗe, ina shiga kuwa ban ga kowa ba sai nan Abdallah ya katse ta da tsawa. Momi ta ɗaga mishi hannu. Batta ta ci gaba, ina jinki. Sai na shiga ɗakin ban ga kowa ba sai kayan mata. Na fito da sauri na ja mashi ƙofar ɗakin da falo. Bayan na shiga gidan har na hawa sai na hango ta za ta shiga gidan. Hankalinta a tashe har na haska ta da mota ta rufe fuskarta da hannayenta. Ni kuma na yo gida da gudu, wallahi na ganta Momi. Momi ta ce, ko dai mai kama da ita ce kika gani Ummu? To ko dai ba ita ba ce, ni dai wallahi na ga mace ta shiga gidan kuma a ɗakin shi ma akwai kayan mata na sawa. Murmushin ƙarfin hali Abdallah ya yi zai yi magana, Hannatu ta tashi tsaye tana mishi kallon rashin yadda. Yaya, ka ƙaryata ta mana, ka ce ƙarya take in har abin da ta faɗa ƙarya ne. Nan Momi ta kamo hannayen Ummul Khairi ta kalli Abdallah, yes, ka ƙaryata min ita Abdallah, ka kalli cikin idona ka ce ƙarya take. Ɗagowa Abdallah ya yi suna haɗa ido da Momi ya ji kanshi ya yi mugun sarawa, da sauri ya kalli Hannatu, ina ruwanki? Meye na tsawa, meye na sa wa mutane baki cikin magana da ke ake yi ne ko goya mata baya zaki ke ma? Hannatu ta ce, babu wannan zancen yaya, wannan ba maganar wasa ba ce, kawai ka rantse ko kuma ke Momi ki je gidan ki bincika da kanki. Tana cewa haka wani tunani ya zo ma Momi, da sauri ta ɗauki wayarta, ina zuwa. Namban Suleiman na ga Momi ta danna alamar kira. Bata daɗe tana ringin ba aka ɗauka, nan da nan Momi ta shiga mishi bayani. Lafiya ƙalau, wata yarinya ce yanzu Ummul Khairi ta ce min ta gani a gidan Abdallah, shi ne nake son ka je ka bincika min. Momi na kaiwa nan a cikin maganarta ya yi holding ɗin wayar, can kuma ya saki yana hello hello kamar wadda baya ji, can kuma ya kashe. Nan Momi ta sake danna lambarsa, jin da ta yi switch off sosai abin ya ba wa Momi mamaki. Kallon Abdallah ta yi, wato zancen Ummul Khairi gaskiya ne, ko har Suleiman ya san da maganar yana min rufa-rufa. Juyar da kansa ya yi, wani irin rufa-rufa kuma Momi? Dan Allah ki bar maganar nan. Wai ya za a yi yarinyar da take Kaduna mu haɗu da ita a Sokoto? Haba Momi. Bata bi ta kansa ba, phone book na ga ta shiga tana binciken numbers sai da ta kai ga wata number da aka rubuta wa DSP Jamil Hafiz Dange, sannan ta danna kira. Abdallah ido ya sakar mata yana tunanin me Momi take shirin aikatawa. Bata daɗe tana ringin ba aka ɗauka, cikin rawan murya Momi ta shiga amsa gaisuwar da yake yi mata. Alhamdulillahi, to lafiya ba lafiya ba. Dan Allah gidan Abdallah nake son ka je ka duba min ko za a samu wani abu. Ai yanzu please. Okay, yana nan a gangaren tudu wadda can yana nan a gangaren Tudun Wada can ciki number 7, gate ɗin gidan green ne. Okay, na gode, sai na ji ka. Tana sauke wayar Ummul Khairi ta jefa mata tambaya, wa kika kira Momi? Ajiyar zuciya Momi ta sauke kamun ta ce, DSP Jamil ne. Wani irin kallo na ga idon Abdallah sun yi, da ƙarfi ya furta, what? Haba Momi, oh shit. Ya juya da gudu zai bar falo. Abdallah, kiran da Momi ta yi masa kenan, a firgice juyo ta nuna shi da yatsa. Ban yadda ba, ka taka ƙafarka ka bar gidan nan, matuƙar ba part ɗinka za ka ba, bayan nan ban amince ka je ko ina ba. Momi na cewa haka ta nufi stairs, Ummul Khairi ta rufa mata baya. Haka ya juyo ya zauna ya dafe kanshi, can kuma na ga ya sa hannu a aljihu ya fiddo wayarsa ya shiga kiran Suleiman, amma ina, wayar a kashe. Jifa ya yi da wayar ya ɗaga kanta sama, oh God. Kallon shi Hannatu ta yi fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce, yaya kenan, ka san abin da yake faruwa. Wata muguwar harara ya watsa mata, cikin tsawa yake mata magana, kar na sake jin bakinki cikin magana ta, kar ki sake samun baki cikin harka. Matsewa Hannatu ta yi cikin kujera kamar za ta shige cikin kujeran jin irin tsawar da yake yi mata, sai da ya fice sannan ta sauke ajiyar zuciya ta lumshe ido. Bai fi awa ɗaya da fita ba Momi ta fito sanye da gyale hankalinta a tashe ita da Ummul Khairi. Da sauri Hannatu ta tashi tsaye tana tambaya, Momi lafiya na ganki haka, ina zaki? Cikin tashin hankali Momi ta ce, gidan Abdallah zan je, yanzu DSP ya bugo waya wai na zo akwai matsala. Hannatu ta ce, subhanallahi, to Allah dai ya sa lafiya.
Ummul Khairi ta ce, "Babu wani abu Momi, yarinyar nan ce aka gani insha Allahu." Momi ta ce, "To ni dai mu je, ko ma menene ai in mun je ma gani." Da sauri suka fita ita da Ummul Khairi, Hannatu kuma ta nufi stairs. Bayan awa 2 Abdallah na zaune ɗakin shi ya haɗe kai da gwiwa, abin duniya duk ya ishe shi, ya ma rasa yadda zai yi, roƙo ɗaya yake, Allah ya sa Salina ta gudu, shi dai fatan shi kar a kama ta. Yana a haka aka turo ƙofar ɗakin aka shigo, da sauri ya tashi tsaye suna haɗa ido da Momi, ya yi saurin kawar da fuskarsa ganin hawayen da ke bin fuskarta. Tafiya Momi take kamar mai koyon tafiya har ta kawo kusa da shi, cikin rawar murya ta ce, "Abin da ka aikata kenan Abdallah?" Sadda kai ƙasa ya yi ya kulle idonsa gam, haka yake ji kamar ya rufe kunnuwansa kar Momi ta faɗa mishi an kama Salina. Bai ankara ba ya ji Momi ta furta, "Mummunan abu, kashe ta kai Abdallah?" Haka ya ji maganar tana mishi yawo a ƙwaƙwalwa kamar mai mafarki. Da sauri ya buɗe idonsa yana yi wa Momi kallon tsoro, can kuma sai ya saki murmushin rashin fahimta. "Ban gane ba, Momi, me kike cewa ne?" Tas Momi ta wanke mishi fuska da mari, sai da ya ga wata jar wuta ta sake watsa mashi mari, haka ta wanke masa fuska da mari sau huɗu, sannan ta durƙushe ƙasa ta fashe da kuka. Sosai Abdallah ya kaɗu don ya san duk abin da zai sa Momi ta yi mishi mari huɗu ta kuma fashewa da kuka ba ƙaramin abu ba ne ba. Duƙowa ya yi dafa Momi, "Lafiya Momi, me ya faru?" Ganin irin kukan da take ya san ba amsa za ta bashi ba. Sakinta ya yi ya nufi fat ɗinta. Cikin tashin hankali Ummul Khairi da ke bakin ƙofa tana ganin shi, tashi da sauri ta yi ta matsa nesa da shi, sai kuka take cikin sanyin murya. Abdallah ya tambaye ta, "Ummul Khairi, me ya faru?" Cikin kuka ta ce, "Yaya ta mutu." Da sauri ya toshe kunnuwansa ya rumtse ido. DSP Jamil ya ce, "Babu tabbacin haka ta mutu ko bata mutu ba, sai an bincika." Cikin tsawa Ummul Khairi ta ce, "Ta mutu mana, daga ganinta ka san ta mutu." Hannatu da ita ma kukan take ta ce, "Ina gawar take?" DSP Jamil ya ce, "Mun aika da gawar asibiti don tabbatar da bincike kafin mu miƙa kes ɗin kotu." Hannu Ummul Khairi ta ɗora saman kai, "Kotu kuma? Eh mana, wannan kes ɗin ai babba ne." Hannat ta ce, "Don Allah DSP, kar ka kai kes ɗin kotu." Ajiyar zuciya DSP ya sauke kamun ya ce, "Wannan kes ɗin ya wuce duk yadda kike tunani, don kin ga ita ta aikata kisa, an zo kuma an samu gawarta a gidansa. Duk da yake ba mu tabbatar da hakan ba." Maryam da ke saukowa downstairs da kuka ta ce, "Ni yayana bai taɓa aikata kisan kai ba, kuma wallahi ba shi ya aikata ba." DSP ya ce, "Bincike ne zai tabbatar da hakan, ba ni ko ke ba." Abdallah dai yana daga can gefe kai a rintse, ya rintse ido, duk abin da suke yana ji kamar a mafarki. Dafa Abdallah Maryam ta yi, "Yaya, ka ce wani abu mana, ka ce ba kai ka kashe ta ba." Ido kawai ya sakan mata kamar wadda bai san abin da take faɗi ba. "Mu je Abdallah," abin da DSP Jamil ya faɗa kenan yana nuna masa ƙofa. Limshe ido ya yi ya haɗiye wani ƙololon baƙin ciki, wai yau shi ne ake sakawa gaba ya aikata kisa. Ya daɗe a haka kamun ya buɗe ya kalli Hannatu. "Je ki kula da Momi." Kai ta ɗaga masa tana zubar da hawaye, haka suka tasa ƙeyar Abdallah gaba suka fice da shi. Momi kwana suka yi ido buɗe sai zubar da hawaye suke. Tun da safe Momi ta kira wayar Suleiman, cikin sa'a ta shiga, yana ɗauka ta fashe mishi da kuka, ta faɗa mishi komai, shi ma ba ƙaramin kaɗuwa ya yi ba. Ko da 8 ta yi, Momi da duk 'yan gidan har Suleiman suna station, babu yadda ba su yi ba a kan a bar su su gan shi, amma aka hana su. A haka dole suka yi haƙuri har DSP Jamil ya iso. Yana ganin su Momi ya gaishe su cikin girmamawa bayan ya ba wa Suleiman hannu sun gaisa. Guri ya nuna musu daga baya, bayan sun zauna ya sa aka fito da Abdallah, wasu 'yan sanda biyu ke biye da shi a baya. Har ya zauna, sannan DSP Jamil ya yi musu nuni da ido suka koma daga bakin ƙofa suka tsaya. Shi ma bayan ya gaisa da Abdallah ya ba su guri. "Yaya aka yi hakan ta faru Abdallah?" Tambayar da Suleiman ya jefa masa kenan. Ɗagowa ya kalle shi da idonsa suka yi wani zurfi. "Ka yadda da abin da ake zargin na aikata kenan?" Kallon mamaki Suleiman ya yi mishi, "Haba Abdallah, ya kake wannan maganar kaman baka san da wanda kake magana ba, yanzu kana ganin ko duk duniya aka ce ka kashe ni zan yadda?" Ajiyar zuciya ya sauke ya kalli Momi. "Wallahi Suleiman ban san yadda aka yi hakan ya faru ba." Kamar yaya ka sake jikinka ka mun bayani mana.
Tun rabuwar da muka yi da kai na dawo gida ban sake fita ba, sai kawai na ji wannan abun. To ya aka yi aka gano gawarta gidanka har 'yan sanda suka san da maganar? Nan Abdallah ya kwashe duk abin da ya faru bayan rabuwarsu ya faɗa mishi, har kiran da Momi ta yi mishi. Matsowa Suleiman ya yi da fuskarsa kusa da fuskar Abdallah kamar mai raɗa yake mishi magana. Kar ka kuskura ka faɗa musu ka santa, kar ka ce musu kai ka ba su masauki, kar ka nuna musu ka taɓa ganinta ko ka san ta aikata kisa. Busar da iskar bakin shi ya yi, an riga an gama Suleiman, sun min tambayoyi kuma na riga da na ba su amsa tun jiya. Cike da baƙin ciki Suleiman ya yi kamin ya ce, me suka tambaye ka? Sun tambaye ni ko na santa, na ce musu eh, na faɗa musu farkon ƙaryata min, na faɗa musu farkon haɗuwanmu har ma da ba ta masauki da na yi. Yanzu ka nuna musu ka santa kuma har ka san cewa ta aikata kisa kenan? A'a, ban faɗa musu na san ta aikata kisa ba duk da sun min wannan tambayar. Good, to kada kuskura ka nuna ka san ta aikata kisa. Kai kawai Abdallah ya ɗaga mishi ya ƙulle bakin shi. Idon shi cike da hawaye ya kalli Momi da ita hawayen take. Zai yi magana DSP Jamil ya zo tare da officers ɗin ɗazu, kallon agogon hannun shi yayi, time yayi. Da sauri Ummul Khairi ta ce, haba Jamil, ba fa bai fi minti 20 ba. A ƙa'ida duk wanda ake zargi da aikata kisa ko kuma ya aikata ba a bari a gan shi sai an je kotu, matuƙar ba lauyansa ba ne ko kuma wani wadda ya yarda da shi ba ko kuma wani wadda hukuma ta yarda ya gani ba. Tashi Suleiman ya yi ya ba shi hannu, mun gode sosai Jamil, na san da hakan, yanzu wani mataki ake kai? Yanzu mu mun ƙare duk wani abu da za mu yi, mun rubuta komai, ƙarfe 10 dakta ya ce mu zo mu karɓi result a kan ita yarinyar. So da zaran mun karɓa za mu tura wannan case naku kotu. Kotu, Maryam ta furta da ƙarfi. DSP na faɗa maka wallahi yayana ba zai iya aikata kisa ba, wallahi bai yi kisan kai ba. Gyara tsayuwarsa ya yi, to ai na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda ɓarawo, ai zuwa kotu ba wani abu ba ne ba illa kare kai. Ƙara fashewa ta yi da kuka ta rungume Abdallah, shi kan duk abin da ake idon shi na kan Momi da ke ta zubar da hawaye. Haka DSP Jamil ya yi sallama da Suleiman bayan ya ba wa 'yan sanda umarnin mayar da Abdallah a mota. Ummul Kai bayan ya ba wa 'yan sanda umarnin mayar da Abdallah a mota, Ummul Khairi babu irin kukan da ba ta yi, tana faɗin ta shiga uku, ta sa yayanta cikin matsala, matsala da ta sani da ba ta da ta san da wannan matsala da ba ta faɗa ba. Har aka kawo gida kuka suke ita da Maryam, Momi ma ba a magana. Bayan sun iso gida Suleiman ya karɓi namban DSP Jamil har zai fice Momi ta ce, Suleiman, me yasa kake ɓoye min wannan sirrin? Me yasa kuka yi gangancin aikata haka? Dawowa ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Wallahi Momi ni ma ban san da yarinyar nan ba sai ranar da na je gidan na ganta, ko shi ba don ya so ba. Nan ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa wa Momi, kuma wallahi Momi babu yadda ban yi da shi ba kan ya yadda mu kai yarinyar nan gurin hukuma ko kuma na faɗa wa dangin mijin da suke neman ta, amma ya ƙi, wai shi yana ganin wai shi yana jin tausayinta. Zamshe ido kawai Momi ta yi tana zubar da hawaye. Guraren ƙarfe 11 na safe Suleiman ya kira wayar DSP don jin me result ɗin ya ƙunsa. Mamaki sosai Suleiman ya cika da shi jin abin da DSP ke faɗa mishi. Mun karɓo result ɗin dakta, kuma ya tabbatar mana da cewar an yi mata fyaɗe kamun a kashe ta, kuma murɗe mata wuya aka yi har ta mutu. Subhanallahi, me ke faruwa ne haka? Busar da iskar bakin shi ya yi kamun ya ce, yanzu wani mataki ake? DSP Jamil ya ce, ai to kaga yau Laraba, za mu duk abin da ya kamata kafin Juma'a, ranar Litinin kotu kawai za a shiga. Ok, zan zo anjima. A haka suka yi sallama. 2:30 Suleiman ya dawo gidan su Abdallah, Momi da su Hannatu na zaune falo, ganin shi ya sa Momi tashi tsaye. Suleiman, an samu wani labarin ne? Zaunawa yana sauke ajiyar zuciya, babu wani labari Momi, sai ma ƙarin abin haushi da tashin hankali. Kamar yaya? Wai result ɗin nan ya nuna an yi mata fyaɗe kamun a kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da suka furta kenan. Wai ni kan me yake shirin faruwa da yayana ne haka?
Cewar Maryam. Suleiman ya ce, ƙaddarori ne, kin san duk musulmi ana jarrabar shi, sai dai jarrabawar ta bambanta, shi ya sa ake son ka yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Momi kuwa kuka kawai take. Suleiman ya ce, Momi, don Allah ki bar kukan nan, addu'a ya kamata ki yi mu samu mafita. Gaskiya kam Momi ki bar kuka haka don Allah, yanzu Humble me ake ciki? Maryam ta tambaya. Yanzu kotu za a shiga, ni zan tsaya masa lauya, zan yi duk abin da ya kamata. Ranar Litinin za mu shiga. Ya kalli Ummul Khairi. Ke kuma ki shirya, don kin san dole sai an tambaye ki, duk abin da kika gani shi za ki faɗa. Ban da ƙari ban da ragi, don labarin ki yana nuna akwai waɗanda suka biyo ta tunda har kika ga ta shiga gidan a guje. Maryam ta ce, lallai kam, don duk wanda ya aikata mata wannan abun ya san tana unguwar ne. Kai kawai Ummul Khairi ta ɗaga masa, tashi yayi yana faɗin, ni bari na je unguwar ko zan samu wani abun kamun na je gurin DSP. To Allah ya kiyaye ba da sa'a, ya amsa da amin ya fice. Tun daga lokacin Suleiman yake jirga-jirgar zuwa gidan Abdallah yana bincike wai ko zai samu wani abu da zai zamo hujja a kotu. Daga gidan kai tsaye gurin Abdallah ya nufo bayan ya mishi tsarabar kayan marmari da drinks, zauna ya yi visitors room bayan ya yi wa security magana a fito masa da Abdallah. Laba-laba Abdallah yake tafiya har ya kawo kusa da shi. Kai ne ka zo Humble? Kallon tausayi ya masa. Ni ne Abdallah, please sit. Haka ya zauna kamar marar lafiya. Tsarabar da ya yo mishi ya miƙa mishi. Dan Allah Abdallah ka riƙa cin abinci, dubi yadda ka koma. Humble ba za ka gane ba ne. Kamar ya ba zan gane ba? Insha Allahu za mu samu mafita, ka san duk mai gaskiya yana tare da Allah. Ajiyar zuciya ya sauke, haka ne Abdallah, haka ne, Allah ya shige mana gaba. Amin, yanzu ina son ka faɗa min iya zaman da ta yi gidanka da kuma lamarin da kuma labarin da ta baka. Ba ta faɗa maka wadda yake binta ba ko wadda yake yunƙurin kashe ta ba? Kawar da fuska Abdallah ya yi, haba Humble, sau nawa zan faɗa maka wannan maganar yanzu, ko da a cikin bacci baka taɓa jin ta faɗi sunan wani wanda ba mijinta ba? Kai ya girgiza, ba ta faɗa ba, ko ma ta faɗa to ni gaskiya ban sani ba, tunda ba gidan nake kwana ba, iyakaci na na kawo mata abinci. Suleiman ya ce, ka dai yi tunani, ba ta faɗa ba Humble, kuma kai iya shigar da kake gidan baka taɓa ganin wani yana kallon ka ba ko leƙen gidan? Shiru ya yi alamar tunani, gaskiya ban taɓa lura ba, don ban yi tunanin har lokacin akwai wadda yake bibiyar ta ba, ko kuma ka san ba ta faɗa mini gaskiya ba sai daga baya. Suleiman ya ce, yanzu ba za ka iya tuno wani abu ko da kaɗan ba cikin labarin da ta taɓa baka? Eh to, ta dai faɗa min mutumin da ya kawo ta nan Sokoto ya nemi ya yi zina da ita, ta ƙi amincewa, har ya ce sai ya mata fyaɗe kuma ya kashe ta. Na kuma taɓa faɗa maka haka ai. Ajiyar zuciya ya sauke, haka ne. Yanzu dai ka shirya, gobe za mu shiga kotu, so you have to be strong, don za ka yi ta samun tambayoyin da baka yi zato ba da kuma zargi kala-kala. So dole sai ka yi haƙuri gurin ba da amsa da kuma jure duk abin da za ka ji. Kuma ina ƙara jaddada maka, kada kuskura ka ce ka san ta aikata kisa. Labarin da ta baka farko shi za ka faɗa. Kai ya ɗaga mishi, insha Allahu, kuma ka kwantar da hankalinka, babu wata matsala insha Allahu. Sai kusan 5 Suleiman ya baro gurin. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan littafi, littafin Salina na marubuciya Khadija Candy, wanda ne Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.